Abba, koma cikin gida. Sannu da zuwa.
Yawa, ya ƙaran haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
A kin san kuɗin hayan ku ya ƙare tun watanni 3 can baya ko?
Eh, na sani.
To su na zo karɓa. Sannan kuma idan kun bani kuɗin, za ku tashi ku bani gidana.
Don Allah ka taimaka mana, ka tausaya mana, ka rufa mana asiri. Wallahi ban san inda zan samu kuɗi kuma ban da mafitar su. Idan ka tashe mu daga gidan nan yanzu, babu kuma wurin da za mu koma.
Wannan kuma matsalar ku ce. Kin san na muku alfarma iya alfarma saboda ganin halin da kuke ciki. Yanzu tunda kuma an riga wuce wannan halin matsalar, sai ku bani haƙƙina ko?
Wallahi zancen da nake gaya maka zancen gaskiya ne. Mu da wani kuɗi da za mu iya baka. Mahaifiyarmu da ta rasu ko gado bata bar mana ba. Balle mu ce za mu siyar da wani abu mu baka kuɗin gida.
Na fa gaya miki wannan fa matsalar ku ce, ni kuɗi na kawai na sani. Daga ni mai haƙƙina kuma sai a ce in yi alfarma?
Ka yi haƙuri don Allah, ka duba maraicinmu, ka tausaya mana.
To shikenan, na ji za ku ci gaba da zama a gida, amma da sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Idan kin yadda za ki bani kanki, sai mu shiga daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar kuma haka take, saboda Zainab wace irin mace ce da kaga tana kira na.
Da kaka ji.
Hello, ya aka yi na ira mana?
Dama.
To yaya dai?
Wallahi katin wayan ne ya ƙare. Don Allah ka yi haƙuri ka ɗan ƙara ba mu lokaci.
Wani abu da zan muku na yi, saboda haka yanzu ke rage ki taimaki kanki. Sai ka ci ba wai ya ba. Ba fa naman jikinki za a yanka ba. Minti kaɗan an yi an gama. Saboda haka ke rage gare ki ki bani haɗin kai. Matuƙar kina ku ci gaba da zama a gidan nan.
Gaskiya ba zan iya baka kaina ba.
Ai ko dai haka ne, kafin faɗuwar rana sai kun tashi kun bar min gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kake ta shafa?
Ina ga ko kuɗinta ne suka ƙare, ina zuwa. Ya aka yi mana?
Wata 'yar matsala ce.
Wace irin matsala ce?
Gaskiya ba za ta faɗo a waya ba. Da dai kana kusa, da sai ka ɗan ƙara so yanzu.
Ok, to ba matsala, ga nan zuwa.
Ya dai? Me faru?
Ta ce wai wata 'yar matsala ce, tana son gani na yanzu. Ina ga abin da za a yi, bari na je na ji ko menene kar je da kai.
To shikenan. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
Hujja a komai sai
Da wannan tsayuwar da muke yi, da tuni mun shiga mun yi abin da za mu yi. Baka lafiya, ciki lafiya. Ba fa kyauta za ki yi ba fa. Za ki ci gaba da zama a gidan nan ne har zuwa lokacin da za ki samu miji ki yi aure.
Gaskiya ba zan iya aikata abin da kake nema na da shi ba. Da in ba da mutunci na saboda neman wani abu. Gwara na rasa wannan abu in tsira da mutunci na.
Au, haka kika ce? Ai ko rufe gidan zan yi. Da ki ci gaba da tsare mutuncin naki.
Abba fa yana ciki.
Ina ruwa da wani abu yana ciki.
Sala.
Me yake faruwa ne?
Dama gidan nan da muke tsaye ba namu bane. Haya muke yi a ciki. Shine ya zo ya ce wai mu tashi daga gidan kuma mu biya shi kuɗin shi.
Ba kuɗin na zo karɓa ba, har gidan ma nake so su tashi su bani gidana.
Haba bawan Allah. Nawa ne kuɗin da kake bin su ɗin?
60,000 ne.
Gashi. Samu account number ka sai ma transfer.
Gaggauta su bar min gidana.
Babu damuwa. Insha Allah za su bar maka gidanka. Amma dai za ka ba mu notice sai in yi so a nemi wani gidan su koma ko?
Babu wani notice zan ba su. Kafin faɗuwar rana su tashi bar min gida.
Haba bawan Allah, kar ka manta ka'idar notice fa wata 3 ne.
Ka manta wata 1000 ne. Tunda gidanka ne, ci gaba sai ka ba su wata 3. Sai gaggauta bari min gidana. Har ko ba haka ba, kafin faɗuwar rana na da same su, za su ga mafi munin cin mutunci. Kuma kai ma ka samun kuɗi na.
Babu damuwa. Na sa maka.
Ka bar wa Allah zai maka komai lokaci ne.
Sala, ya haƙuri. Share hawayenki. Share hawayenki na ce. Ya haƙuri mu je ciki. Mu je a hankali. Jiki a hankali. Tafi a hankali. Hannun hagu zaki. Hannun yawa shine hanya. Yawwa. Yawwa mun shigo.
Yayi Nazir. Ba wata kalma da zan iya sawa domin nuna maka farin ciki na da gode maka da nake yi.
Kai, Salaha, godiyan nan ta isa haka. In dai kuma ba so kike ki ɓata min rai ba.
In ɓata maka rai kuma? A Allah ya tsare ni. Ai ko cikin rashin sani ba zan so a ce na ɓata maka rai ba.
Gaskiya ne. A har zuwa yanzu baki san ko ni waye ba. Sunana Nazir Ciroma kamar yadda kika sani. Ina da mata guda ɗaya, ina da kuma ɗa guda ɗaya. Ina zaune a unguwar Tudun Yola a nan cikin garin Kano.
Allah sarki. Allah ya ji kan iyaye, Allah ya sa aljanna ce makomarsu.
Amin ya rabi, amma sai dai iyayena suna nan da rai ba su mutu ba.
To, yanzu da shi wannan mutumin ya kore mu, ina za mu koma?
Babu damuwa, babu abin da zai gagara, 'yar amana.
'Yar amana kuma?
Eh, ai sunanki kenan yanzu a gurina, da haka zan ki kiranki. Ko kin manta ummanku ta bani amana kafin ta rasu.
Haka ne.
Sannan Abba.
Sanda zuwa. Har ka ƙariso?
Wallahi.
To masha Allah.
Ya aikin dakta?
Alhamdulillah.
Masha Allah. A dakta, abin da yasa ka ga na zo a gurgujen nan ko na kira ka na ce maka zan zo shine a wani ɗan issue nake da shi gaskiya. Akwai wata sister ɗina, zan iya cewa ko ƴar uwa haka, da ba ta da lafiya. Tana da larurar gani, ba ta gani. So shine nake tunanin shin idan aka zo, tunda na san ku asibitin ku aikin ido kuke. Na ce to bari in garzo in sanar da kai, shin idan aka mata aikin idon zai iya buɗewa ta dinga gani kamar kowa ko ya ake ciki?
So for now ba zan iya tabbatar maka da cewa in an yi aikin idon zai buɗe ba, dole sai an kawo ta an mata gwaji shine za mu tabbatar da cewa idon ta zai buɗe ko ba zai buɗe ba.
Good, na gane. To idan haka ne dakta, inda za ka ba mu dama ko gobe ai sai mu zo asibitin sai a gwada ta ɗin mu gani.
So ba matsala, Allah kai mu gobe.
To na gode.
Masha Allah.
Na gode dakta.
Na gode, masha Allah.
Ni bari in koma.
To masha Allah.
To ana ta fama dai da jama'a.
Wallahi ko.
Yawwa.
Yaya bacci nake ji.
Haba Abba, kana jin ana kiran sallan isha za ka yi bacci? Ka bari ka yi sallah mana.
To.
Na ji motsi ba.
Yawwa, ga ta nan, mu yi abin da ya kawo mu faka faka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo mun ɗauki, na shiga uku.
You again? Wannan gayan in yayi wasa sai na sa an kama shi. Ba da wani abu ko?
A'a. Ba su yi maka komai ba.
Babu abin da suka yi mu. Kin ga taho, taho a hankali, mu je sai ki zauna. Taho a hankali.
Samin ki lallai na dace da na rasa ki a
Taho. Taho, ga kujera na ajiye miki, zauna.
Suwaye ne?
Ina zuwa. Ga abincin ku nan.
Malam, ka ji wutar da yarinyar nan take shirin yi ko?
Me take son yi?
A'a, Salma mana, wai aiki za ta ajiye.
Ai eh?
Wai za ta ajiye aiki.
Allah da Allah ki ga mun gaskiya.
To, wanda ta samu zai aure ta, ya ce ba zai aure ta da aiki ba, sai dai ta ajiye aiki.
Ƙarya yake.
A'a to.
Billahi lazi ƙarya yake, sai dai shi ya bar nashi.
Gaskiya.
Bai san cewa in ya bar nasa da shi da mu din da ga wanda Allah ya sa take ciye da mu yake hannunta take mana.
Shi ne ai.
Duk gaba da za ta ci da mu ba har da shi.
Oho.
A ba a zancen wofi ne.
Allah Shi ne i wallahi.
Ta bar aiki? A wai ita ta yarda ta haka?
Yi mana.
Ta yarda?
Ta yadda. Shi ne ce ni kan ban yadda ba.
Tana aikin dare?
Tana nan a ɗaki.
Au, tana nan ma?
Tana nan.
Dala kira mai ta.
Salma! Salma!
Ha?
Salma, ki zo in ji malam.
Baba.
Ba sannan kira ki. Faɗa mana abin da kika faɗa mata. Ni in ji da kunne.
Ki maimaita mar ya ce.
Baba fa Umma ne bata fahimce ni ba.
To me ke nufi da bata fahimce ki ba? Ke faɗa ni in fahimce ki. Aiki mai wahala. Jan ɗin wannan ɗan sandan da yaya muka yi muka ce muka samu na samu takardar. Sai ka fara aiki ana yabanki. Mu kanmu ba wani abu da muka ajiye a gida.
To wai ma da take magana za ta ajiye, in ta ajiye wanne za ta yi?
Malamar makaranta zan koma.
Kaji aikin banza, wai an jika ba a tsami ba.
Oh,
Ki ajiye aikin dan sanda ki koma malamin makaranta.
In banda ma yanzu, in banda yanzu da malamin makaranta ya gyaru, shi su ne fa ƙarshen biya. Duk salaran duniya su ne ƙarshen biya.
Sai a haɗa shekara guda ba a biya malamin makaranta ba.
Yanzu ne fa abin ya gyaru. Wallahi yanzu ne abin ya gyaru.
Abin ya gyaru ne ma?
Ya gyaru.
To.
Ke bari mu ga tafiyar su tuku.
Gaskiya malam, ni ban lamunta ba za ta bar aikin ɗan sanda ba. Ba za ta bar aikin ɗan sanda ta kama malamin makaranta.
A'a.
Yawwa.
A'a. Kai barin ga maki wannan magana. Wallahi wallahi ki gyara kanki ki zauna lafiya lafiya. Aikin nan na 'yan sanda ki kama shi da kyau. Shi ke ci da mu. Shi ke ba mu duk wani abu da muka samu. Allah ne ke ba mu ke ba mu.
Waja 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 na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Dan Allah yar uwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa
Kaga na sake dawo.
Eh Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yadda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2. Shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aure na. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe, kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun, kamar kin yi Dilka. Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma shafa da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan Royal Jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa Hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
ita ce ta ƙwarai.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka?
Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki. Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fata na.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
'Yar amana, kina gamuwa da masifu kala-kala a cikin rayuwarki. Abubuwan da suke faruwa da ke suna ɗaga min hankali matuƙa. Abin ya dame ni sosai, na ma rasa yadda zan yi, ya kuma hana ni nutsuwa da zaman lafiya a cikin zuciyata.
Haka ne, amma duk irin masifar da suke faruwa da ni, Allah yana kare ni, yana tsare ni, kuma yana bani ikon cinye duk jarabawowin da ya ɗora mu.
Haka ne. Allah ya baki ikon cin jarabawar da kike ciki da kuma wanda za ki shiga nan gaba.
Amin summa amin.
Rayuwarki darasi ce ga kowane ɗan adam. Rayuwarki abin dubawa ce ga kowane ɗan adam. Rayuwarki ta isa ta sa duk wani mai hankali ya gane cewa ɗan adam ba a bakin komai yake ba, Salaha.
Insha Allah, addu'ar da mahaifiyata ta yi min kafin ta rasu ba za ta taɓa bari wani abu ya cutar da ni ba.
Allah ya sa. Kin san wani abu? Zaman ku a nan cikin gidan ke da ƙaninki Abba. Wallahi hankalina bai kwanta da shi ba. Kwata-kwata ban samu nutsuwar hakan ba. Saboda haka kwanan ku a cikin nan gidan ba ƙaramin riski ba ne gaskiya. Gaskiyar magana ba zan yarda na bar ku kwana a cikin gidan nan ku kaɗai ba.
To, ina za mu kwana? Yayi Nazir.
Na'am Salaha.
Ni fa wannan matar tsoronta nake ji.
Wace mata kenan?
A'i mai alala.
Tsoron da kike ji kamar ya tsoron me?
To, matan nan ce fa komai za ta iya yi akan kuɗi. Mugun son kuɗinta ya yi yawa.
Salaha kenan. To banda abinki, me ya haɗa alfarmar da za mu nema da kuma son kuɗinta?
Yanzu alfarmar da zaka nema fa don ta kwana da mu kaɗai ya ishe ta ce sai an biya ta kafin ta yi.
To ai babu damuwa, ba sai a biya tan ba.
Au daman kai ne? Me yasa ba ku shigo ba, Salaha?
Allah sarki, ni ne na buƙaci mu tsaya a nan ɗin a miki sallama. Dama wata alfarma na zo nema a gurinki.
Alfarma kamar na me fa?
Wallahi yaron nan ne mai kemis na layin bayan nan. Shi da abokanansa suka shigo cikin gidansu Salaha suke so su keta mata haddi.
Inna lillahi.
Baccin Allah ya kawo ni, da ba zancen nan ake ba yanzu.
Kai, wannan aiko matsala ce babba.
Wallahi to kin gani shine nace cewa dan Allah in babu damuwa ki haƙuri sai su kwana a gidanki, in ya so gobe zan zo in ɗauke su in tafi da su.
To ai ka sani cikin gidan ɗaki ɗaya ne kuma ƙarami. Kuma ka ga tare da mijina muke kwana, babu yadda za a yi mu kwana da su.
Haka ne. To nace alfarma dai ta biyu, ki dai haƙuri, ko za ki wa mai gidan naki magana, in ya so ki sai ki je gidan sai ki kwana tare da su. In ya so ko wani abu ne sai in ɗauka sai na baki.
Eh, sai a ji tunda ka ce za ka ba da wani abin shi ma zai ji daɗi.
To ba damuwa.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
To ai ka san komai dalili ne ke yin sa. Kuma bana kiran ka idan babu dalili. Dan Allah ka zo yanzu. Dan sai ka zo.
Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da hujja, a komai sai da hujja. Da yi babu hujja, to ba a samun dalili.
Idan ba za ka damu ba, ina so ka ara min lokacin ka mai magana.
Ba damuwa, amma da fatan ba za ki ci lokaci mai yawa ba.
Kar ka damu, lokacin da zan ci ba zai wuce awa 3 ba.
Wai ke kullum lokacin ki na wasa ne?
A'a fa, ban da yau. Saboda yau ina so ta zama wani madubin tarihi a rayuwata. Nazir, kai ne namiji na farko da na fara buɗe bakina na ce ina so. Bai kamata ka watsa min ƙasa a ido ba. Ka duba girman kalmar da na gaya maka.
Na gaya miki a baya, kuma yanzu ma zan ƙara gaya miki. Ki haƙuri. Ba zan so ki ba, kuma ba zan so kowace mace ba a wannan duniyar. Wataƙila hakan ya zama abin takaici a gare ki.
Na yarda ba za ka so kowa ba, amma fa ina so ka sani mutum ba zai taɓa rayuwa ba tare da soyayya ba. Abin da ka kasa ganewa shine ni da matarka fa ba kishiyoyin juna ba ne. Wallahi za mu iya zama a gurbi ɗaya.
A taki fahimtar kenan, amma ni a matsayin kishiyarta zan ɗauke ki. Idan kun zauna tare, dole ɗaya zai iya kawo cikas ga ɗaya.
Ya kake ƙoƙarin ka bar abin da daga baya zaka zo kana da na sanin baka yi shi ba?
Ni ba zan yi abin da daga baya zan zo ina da na sani da kaina ba, saboda haka ki haƙuri.
Nazir, ni fa ban buƙaci komai a gurinka ba sai soyayya. Don girman Allah kar ka yi min ruwa.
Salma, ba na buƙatar soyayya. Wallahi matata ta ishe ni. Zan tafi.
Nazir, idan ka sallame ni haka, zan tafi ina ganin baƙinka.
Idan kika ga baƙina, to dama kina da niyyar hakan, amma ni ban miki laifin komai ba.
To menene laifin wacce ta ce tana son ka?
Babu, amma meye laifin wanda ya faɗi gaskiya?
Kaga, don Allah kai mun jarrabawa akan koma menene. In har ban ci ba, to zan bar ka bari na har abada.
Babu wata jarabawa da zan miki, don Allah ina so ki fahimce ni tare da manufa mai kyau. Ina so zan tafi gida.
Duk abin da za ka mun, ba zan ji zafi ba, ka cancanci ka mun ne. Kai ma ka sani, banda ƙaddarar soyayya babu abin da zai sa na dinga binka kana guduna kana wulaƙanta ni.
Ni zan tafi da Allah.
Ha ba, ka ga inda muka su wasan nan kuwa? 3-0 batun fesa.
Yawwa ɗana, daman gunka zan je.
Gurina kuma ai mai alala.
Eh mana.
Waye ba lafiya ko ke ce?
A'a, lafiya ƙalau, maganar Salaha ce.
Saliha kuma? To me yasa mu Saliha?
Daman zuwa na yi in jajanta ma tarkonka da Allah bai sa ya kama ba.
Ban gane me kike so ki ci ba. Wani irin tarko kuma?
Ban gane ba ka gane ba, kyar nake kallon ka ido na a buɗe yake in gaya maka duk wani ƙahon zuƙa da ka daɗe kana kafawa yarinyar nan a gaban ido na kake kafa, saboda haka ka fito a mutum mu zuba mu kwashe.
Amma ai mai alala, wa ya gaya miki wannan maganar?
Ai mu idon gari ne, duk abin da mutum yake akan idanunmu yana yi, kaga na wuce a ce za a mun wannan tambayar.
Ai dole na yi mamaki saboda ni ban san na yi wannan maganar da kowa ba.
Kai, kaga, ka tsaya ka samu rabonka ka iba abin da za ka iba, kawai yanzu idan kana so buƙatar ka ta biya, kawai ka bani 50,000 in gaya maka yadda za a yi tarkon ka ya kama, ba tsaya za ka yi kana wani wasu abubuwa da ban gane kansu ba.
Amma gaskiya ai mai alala ke bala'i ce.
Kai da Allah gafara.
Amma zan so na ji ta ya aka yi kika san wannan sirrin nawa bayan ni ban yi wannan maganar da kowa ba.
Kai, yanzu ba wa'annan ƙananan surutan ba, kwantar da hankalinka, buƙatar ka za ta biya saboda yanzu Salaha a hannuna take sai yadda na yi da ita.
To, hau, to yanzu ya za a yi kenan, mai alala?
Shi ne na ce maka ka kawo 50,000 a saita ma hanya buƙatar ka ta biya.
Kin ga, mu sasanta abun nan zan baki 10,000. Abun nan ai kin ga.
Kai, Bilal ka raina min hankali, ya za a yi ka bani 10,000? Kaga daga 20,000 idan ba za ka kawo ba ka ƙara gaban in ƙara, daman kai ne a cikin matsuwa, ba abin da ya dame ni ba ne wannan.
Kuma fa Salihan nan na ji zan bayar, in dai zan samu Saliha wallahi zan bayar. Kina da ofi?
Da ganin a'i mai alala kawai kake ko? To sai na cika maka burinka tukunna zaka san na cika a'i mai alala. Kuma ni ba wani kuɗi da za a sa mun ofe. Na san ku 'yan zamani da cuta a danƙa mun kuɗi na a hannu saboda da ƙwaƙwalwa ta zan yi aiki.
Kinga, ni da nake buƙata kuma ai mai alala, ai ba zan yi wannan ba, zan wani miki wuru-wuru ba, ba wani cococo, wallahi zan tura miki ki ba da ai ba kashi ne, kuɗin suna ofis, amma yanzu yanda za a yi ba na ofe ɗinki yanzu yanzu na sa miki kuɗin.
A'a, kawai ka taho gida ka kawo min kuɗi in gansu ruwan madara kuɗi a hannuna sai buƙatar ka ta biya. Ni za a yi wa wayo yadda ido na ya buɗe?
Da ofe ɗin zai fi.
Me yasa kake son ɓata wa kanka lokaci?
Zan baki, mu je mu ita ina zaki? Mu je, bari na je ne ofis.
Ka tafi inda za ka, in je inda za ka, in kana so ka zo.
Duniyan nan ta lallace.
Ni wallahi yanzu tsoron mutane nake yi.
Ai Salaha, ba duniya ba ce ta lalace, yawan mutanen cikinta ne yasa ta lalace.
A ce ɗan adam bai da imani, bai da tausayi, bai da amana, sai ka ga mutum rimi-rimi cikin rigar mutunci, amma ashe mutumin banza ne.
To Salaha, wani abun aka miki ne kike ta wa'innan irin maganganu?
Mai gidan nan ne fa. Ashe dama ba mutumin arziki ba ne?
Alhaji Yusuf, me kuma ya miki?
Nema ya yi ya yi lalata da ni saboda kuɗin haya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da girmansa da wayansa da hankalinsa, ko to taɓin hankali ya samu zai zo ya neme ki? Na shiga uku a gidan nan.
A kan gidan nan na ce mishi ba mu da hanyar da za mu biya shi. Sai ya ce min wai idan dai har ban da kuɗin da za mu ba shi, to sai dai in za a amince in ba shi kaina, to zai yafe min madadin kuɗin haya.
Me kika ce?
Ai ban yarda ba, ban amince ba.
Inna lillahi, na shiga uku, yanzu 'ya'yan amana za a zo ana yi wa haka. Duk ƙoƙarin da nake in kare mutunci, saboda Allah a ɗau 'yar amana a bani, abin da za a zo a yi kenan. Ai wallahi da ina nan sai na raba mai kansa bi, dan me zai miki haka?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na ji mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren, tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hanci na, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka, bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yallaɓai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Borno Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me ya zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil, sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har kiɗan sa. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Je ba zai yiwu ba.
Kamar yaya?
Ha, su abu ne ta da tana sallah.
Kai ba za ka sallame ta ba?
Kai? Tana mata da Ubangijin so yake ƙasa ya tsage. Marufta.
To ba san duniya ba ne irin naka, menene idan ƙasar ya tsage a ba biyan buƙata kake.
A gaban Ubangijin? A'a.
Kai da baka san da Ubangijin ba kake tunanin za ka yi haka kai wa kanka.
A'a, ta wannan daban ne, amma wannan sallah take.
Yanzu ya za a yi?
Ki bari gobe na dawo.
A'a. Gwara ka tsaya yau a samu biyan bukatan nan, gobe kuma aka san me goben za ta haifar.
Tana sallah.
Kai. Ni fa ba na son abin kunya namiji da kai kana tsoro, ka tsaya kar ka damu, ka je koma.
A gaban Ubangiji ba na gaya miki ba.
Za ta idan da sallah koma.
Kai. Ba zan iya ba gaskiya.
To shi Ya isa, zo ka taɓa, Allah ya kai mu gobe.
Tana munajati da Ubangijin. Sai gobe na dawo gobe.
Allah ya kai mu.
Dan ba ta sallah sai. Kin gane?
To sai da safe na ce ko sai an ji mu.
Ah, shikenan, shikenan, sai gobe.
Ai na rantse da girman Allah, tun da ya sake wannan abin ya wuce yau, in ya sake min maganan kuɗin nan na san me zan mai. Wannan wani irin matsoraci. Salaha, kin idar da sallar?
Kuma lura hujja nan aikin alkalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili. Hujja.
A yau ne wannan kotu mai adalci za ta ci gaba da sauraron shari'ar Hajiya Hadiza da Hajiya Maryam, wacce ake sauraron shari'ar akan gida na naira miliyan 900, wanda Hajiya Hadiza take ikirarin Alhaji Hadi Jakada ya mallakawa ɗansa Haidar kafin ya rasu. Ita kuma Hajiya Maryam take inkarin haka. Ya mai girma mai shari'a.
Wacce ake ƙara, akwai hujjar da ta tabbatar da cewa marigayin ya mallaka wa ɗanshi wannan kuɗi ko dukiya?
Akwai, ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana sauraron ka.
Mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu ta bawa Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Sule Famfo dama domin su miƙe a gaban kotu.
Alhaji Yusuf da Alhaji Sule Famfo su fito gaban shari'a.
Sai da hujja ake samun dalili.
Ina so kowa ya gaya wa kotu sunansa da kuma alaƙarsa da marigayi Alhaji Hadi Jakada.
Ni sunana Alhaji Sule Famfo, ni kuma aminin marigayi Alhaji Hadi Jakada ne.
Ni sunana Alhaji Yusuf Sani, ni ma aminin marigayi Alhaji Hadi Jakada ne.
Alhaji Sule Famfo, me za ka iya gaya wa kotu game da kyautar da Alhaji Hadi Jakada ya wa ɗansa Haidar?
Ya mai girma mai shari'a, ni shaida ne akan Alhaji Hadi da ya yi wa Haidar kyautar wannan gidan. Domin a gabana aka yi kuma haddasa hannuna akan wannan takardar.
Kaifa Alhaji Yusuf, me za ka ce?
Ni ma shaida ne cewa Alhaji Hadi kafin ya rasu ya mallaka ma Haidar wannan gidan, saboda akwai sa hannuna ma a takardar da aka yi.
Mun gode, za ku iya komawa ku zauna.
Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da hujja.
Ya mai girma mai shari'a, zan gabatar da shaida ta ta biyu. Ya mai girma mai shari'a, wannan takarda ce wanda marigayi Alhaji Hadi Jakada ya rubuta domin mallakawa ɗansa Haidar gida tun yana da rai.
Ƙaninsa da kuma lauyansa duk suna da kwafi na wannan takarda. A ya mai girma mai shari'a, akwai shaidu guda biyu da zan sake gabatar da sunan gaba insha Allah.
Ko masu ƙara suna da abin cewa?
Ina da shi, mai girma mai shari'a. Ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaida da zai tabbatar da cewa Alhaji bai ba Haidar gidan da aka ce ya bashi ba.
Kotu ta baki dama.
Na gode, ya mai girma mai shari'a. Ina so a gabatar min da Barista Sagir.
Bata san cewa baristan ma mun gama da shi ba, sha sha sha.
Alisi 'yan wahala.
Sai da hujja, a komai sai da hujja.
Ko za ka gaya ma kotu sunanka da aikinka?
Sunana Barista Sagir, ni lauya ne.
Menene alakarka da marigayi Alhaji Hadi Jakada?
Ni lauyansa ne. Duk wasu sirrika da suka shafe shi na harkokin kasuwancinsa babu wanda ban sani ba. Duk wata takarda da ya mallaka wani ko ya bayar, to ina da kwafinta.
Kana da masaniya akan cewa kafin marigayi Alhaji Hadi Jakada ya rasu, ya bai wa ɗansa Haidar gida a Tudun Yola?
Ba ni da masaniya akan haka. Gidaje guda bakwai Alhaji ya kyautar kafin ya rasu. A cikin guda bakwan nan da ya bayar, babu Haidar a ciki. A tare da ni akwai waɗanda ya bawa gidajen a rubuce, kamar yadda kotu za ta iya gani.
Mai hankali ne baya komai sai da hujja. Don babu hujja sai kaga an faɗa a danja. Na lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja, shi za a duba sannan a ba haja. Allah samu dace.
Takardar da aka gabatar da kotu ba rubutun Alhaji ba ne. Wannan takardar da na baya shine ainihin rubutun Alhaji. Idan sun yi musu, su kawo wata takardar da irin rubutun da yake jikin wannan takardar. Ni na tabbatar wannan takardar ita ce rubutun Alhaji.
Na gode, Barista Sagir. Za ka yi komawa ka zauna.
Na gode, ya mai shari'a.
Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Masu ƙorafi idan suna da magana, kotu ta ba su dama.
Ya mai girma mai shari'a, na so a bani dama domin gabatar da shaidata ta ƙarshe.
Kotu tana sauraron ka.
Alhaji Mutari, muna buƙatar da ka gabatar da kanka a gaban kotu.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Alhaji Muntari Jakada, kuma ni ƙani ne ga marigayi Alhaji Hadi Jakada. Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Na kuma yi imanin na tsaya a wannan kotu domin in tabbatar da gaskiyar abin da na sani.
Me ka sani game da Alhaji Hadi Jakada da abin da ya mallaka da kuma harkokin kasuwancinsa?
Babu abin da ban sani ba. Tun da Alhaji ya kwanta ciwon ajali, ya miƙa min komai a hannuna. Babu wani abu nashi wanda ban sani ba. Ya mai girma mai shari'a, duk wannan abubuwa a gaban iyalinsa aka yi, wanda duk suna nan.
Gidaje guda nawa Alhaji Hadi Jakada ya mallaka, kuma guda nawa ya kyautar?
Gidaje 28 ya mallaka, kuma ya ba da kyautar guda bakwai.
Gaya mana waɗanda ya baiwa.
Daga cikin gidajen da ya bayar akwai guda ɗaya wanda ya ba Bilkisu, wacce kanwa ce a wajenmu. A yanzu haka kuma ba ta da lafiya, tana asibitin Dawanau tana karɓar magunguna. A cikin waɗanda ya ba wannan gidaje akwai Hafsatu da Maimuna, sai kuma, ya mai girma mai shari'a, Kawu Isa, sai kuma Malam Mustapha da kuma Malam Dauda. Ya mai girma mai shari'a, sai kuma Alhaji Sula Famfo da Alhaji Yusuf. Ya mai girma mai shari'a, wa'innan Su kaɗai ne wanda Alhaji ya mallaka wa waɗannan gidaje, kuma da hannunsa ya yi rubutu ya miƙa musu wannan gidaje, muka kuma zama shaida. Kuma da hannunsa bayan ya rubuta shaidar ya ba su wannan gidaje ya miƙa musu. Kuma ni kaina ina da kwafin takardar nan da ya bar basu, a yanzu haka ina tare da ita.
Cikin waɗanda Alhaji ya mallaka wa gidajen ban ji kasa Haidar ba.
Barista, ai da ya bashi da za ka ji jerin sunansa a cikin waɗannan sunaye.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.